بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda muka yi ta sanarwa cewa akwai baƙi na manyan manyan malaman da za su zo. Ga shi Allah madaukakin sarki a bisa ikonsa ya kaddara ya rayar da mu har zuwa wannan yini na Alhamis, wanda shi ne yini na 2 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya daidai da 31 ga watan Oktoba shekara ta 2019 miladiya. Wanda ga malamai, alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya kawo mana su lafiya. To bayan nan, maudu'in farko da za a tattauna a kai shi ne mahimmancin ilimi ga rayuwar ɗan adam. Wannan shi ne maudu'i wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda yake gashi nan a gaban mu, wanda muke ganin shi a TV, muke sauraron shi a rediyo, to yau gashi nan yana ganin shi ido da ido, insha Allah. Wanda ba sai mun yi bayanin shi ba, kamar yadda Larabawa suke cewa al-ma'rufu la yu'arraf. Wanda yake sananne ba sai an yi ta'arifin shi an ce wane wane ba ne. Wanda ko ina in dai kana kallon TV to kana kallon malam insha Allah, ko kuma in kana jin rediyo. Sannan a tare da malam muna da Dr. Muhammad Nazir Inuwa, wanda shi ma babban malami ne, musamman wanda suke garin Kano sun san malam, da kuma wanda suke kallon Sunna TV za su yi wurin malam insha Allah. Sannan a tare da su kuma akwai Dr. Umar Yusuf Baki, wanda shi ma babban malami ne mai karantarwa a kwalejin ilimi insha Allah. Sannan sai Dr. Abdulrahman Bashir, shi ma babban malami ne wanda yake karantarwa shi ma a can Kaduna, wato Kaduna State University, kuma jagora ne musamman na wani shiri da ake a Kaduna na majalisar malamai, wanda shi ne jagoran wannan shiri, insha Allah, shi ne Dr. Abdulrahman Bashir. A madadin kwamiti na gudanarwa na wannan masallaci mai albarka na Abba Islamic Center da kuma ɗaliban wannan makaranta da kuma mahalarta da baki ɗaya wanda suke nan, muna ma malamai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa abun magana zuwa ga malam insha Allah, dan a fara gudanar da wannan maudu'i saboda lokaci. Assalamu alaikum.
Wani malam? Wani malam?
A Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ne zai gabatar, sannan wanda zai yi tarihi shi ne Dr. Muhammad Nazir Inuwa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya saka musu malam da alkhairi da baki ɗaya. Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Da godiya da kirari mara farko da ƙarshe ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kaddara zuwan wannan babban birni na Yola a wannan jiha ta Adamawa, a wannan santa ta Abba Islamic Center wacce take wannan yanki. Yau, kamar yadda muka ji, muna yammaci ne na Alhamis, wanda ya zo 2 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1441, wanda ya zo 31 ga watan 10, 2019. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan cibiya ta yaɗa addinin musulunci, kuma mun ga abubuwa ƙwarai da gaske da suka faranta mana rai, mun ga abubuwa da yawa da suka ƙayatar da mu, mun ga abubuwa da yawa da suka burge mu na tsare-tsaren da aka yi wajen gabatar da wannan santa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma wannan cibiya albarka, ya kuma ƙarfafa zuciyar masu gudanar da ita, da masu karantarwa, da masu ilmantarwa, da masu halatta. Sannan iyayen masu wannan cibiya da suka yi tunanin yi musu waƙafi wanda zai amfane su, Allah ta'ala ya kai musu ladan cikin kabarinsu. Allah ya sa ƙari ne a cikin hasanarsu, domin wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim: iza mata al-insanu, akwai ruwaya iza mata ibnu adam, amma iza mata al-insanu in qata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'u lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza mata al-insanu, idan mutum ya rasu, ita kuma rasuwa wajibi ce akan kowa. Allah ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man 'alayha fan, kullu shay'in halikun illa wajha, aina ma takunu yudrikum al-maut, qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin, qul inna al-mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Waɗannan ayoyi rabin dozin suna tabbatar mana da cewa kowa zai mutu. To aikin mutum iri biyu ne: aikin da kake yi da aikin da ake saboda kai. Duk wanda kake yi, in ka mutu ya tsaya. Kai kake sallah, ka mutu, sallah ta tsaya. Kai kake azumi, ka mutu, azumi ya tsaya. Kai kake salati da istighfari da hailala da sada zumunta da bin iyaye, da ka mutu alƙalamin wannan rubutun ya tsaya. To Allah cikin rahamarsa sai ya buɗe mana fayil da biyu, shine abin da zai yi ka bayan mutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaggagar da wasu abubuwa guda uku waɗanda in kai wa kanka gata, ko kamar waɗanda suka yi maka gata da waɗannan abubuwa guda uku, kana da cikin kabari ne, amma fayil ɗinka da income ɗinka da yake zuwa na lada zai ci gaba. Na ɗaya sai ce sadaqatin jariyatin, idan an maka sadaka mai gudana. Annabi sai ce sadaka mai gudana, kenan akwai sadakar da ba ta gudana. In ka ba mutum abinci ya ci ya kasayar, wannan ba sadaka ce mai gudana ba. To menene sadaka mai gudana? Sai da malamai suka lissafa sun ɗari ƙarƙashin sadaka mai gudana. Aka fara da masallaci. Masallaci sadaka ce mai gudana. Dalili, masallacin na nan, ba mai cin gadonsa, ba mai sai da shi, babu mai ba da aransa, babu mai ba da jinginarsa, babu mai ba da rancensa, yana nan dindindin. Duk ranar da aka buɗe shi aka yi sallah, wannan adadin mutanen ko sun kai 1000 da suka yi sallah, wanda aka gina masallacin ko ya gina da sunansa, sai an ɗaukar masa kamasho da dukkan masallacin na an sa masa akawun. Wannan ya haɗa da rijiyar masallacin, fankokin masallacin, ko esin masallacin ka ji ka ɗan ji sanyi, sanyin da ka ji ka ji daɗi a ranka, shi ma sai an gutsar masa lada bisa wannan aiki. Sai suka ba da misali da irin su rijiya.
Wacce za a dinga zuba ruwa ana sha, ana wanka, ana wanki, ana alwala, ana sallah, wannan shi ma sadaka ce mai gudana. Suka ba da misali da asibiti da laburare, ɗakin karatu, da irin su auka. Zan ma iya ce muku ginin da ya fi kowanne girma da tsada a ƙasar Saudiya kam shi ne Zamzam Tower. To gabaki ɗaya wannan hotels ɗin da wannan zungureren ginin da wannan agogon da kuke hangowa ta ko'ina ka shigo maka, waƙafi ne. Waƙafi ne. Su ‘ya'yan Abdulaziz, wanda ya kafa daular Saudiya kashi na biyu, suka yi wa iyayensu cewa duk wanda ya kwana a hotel ɗin nan, kuɗin da aka karɓa sun yi waƙafin sa a jiya aikin alheri. Da kuka shi auka abu ne mai faɗi, abu ne mai yawa. Akwai auka na ilimi. Wani ya taɓa yin wakafi, ya ware kuɗi, ya ce duk wanda ya zo zai hadda Ƙur'ani izu 60, a dinga ba shi tuwo da miya da sutura da albashi har sai ya gama haddasa ya tafi. Shi wakafinsa na Ƙur'ani. Wani kuma ya wakafi a kan Sahihul Bukhari, ya ce duk ɗalibin da yake so ya karatu Bukhari ya zo ga mana, amma iya Bukhari kaɗai. In dai za ka ɗauko Bukhari ka zo gaban malam kai karatu, to kana da albashi, kana da sutura, kana da tuwo, har sai ka sauke, malam ya baka shaida. To wannan shi kuma iya abin da ya ɗauka ke. Wani ya wakafi a kan marayu, to a duk maraya in ya zo da abincinsa da maganinsa da iliminsa da suturarsa da sauran bukatunsa, wakafi ne amma ga maraya kaɗai. In ka zo wurin ka ce ni ma a taimake ni, sai a ce ubanka ya mutu? A'a, to sandare ka wannan iya wakafin an yi shi ne ga marayu. Wani kuma sai ya wakafi ga zawarawa. To a bazawara irin biyu ce: akwai wacce aurenta ya mutu, akwai wacce mijinta ya mutu. Duk mutuwa ce, mutuwar aure da mutuwar miji. A Larabci ana bambanta su, ana cewa mutallaka, ana cewa armala. Mu ba duk bazawara muke cewa, amma su Larabawa an ce mutallaka wacce auren ne ya mutu ba mijin ba, armala kuma wacce mijin ne ya mutu tare da auren. Da miji ya mutu ba shi ke na aure ya mutu ba. To irin waɗannan wani yakan yi wakafi cewa to a koya musu sana'a, a koya musu ilimi, a ɗauki nauyin rayuwarsu kar su je su shiga wata hanya mara kyau. Wani zai wakafi a kan wani nau'in ciwo, ya ce misali masu sikila ko kuma masu HIV ko masu kaza, wani ciwo za a ɗauka ce ya yi wakafin kuɗi a kan wannan ciwon, duk wanda yake da lura irin wannan ya zo a yi masa aiki ko a bashi magani kyauta. Wani ma wakafinsa subsidy zai sa maka a cikin magani mai tsada. Ana da wani ciwo, maganinsa yana da tsada, sai ce nawa ake sai da maganin? Sai a ce 1000. Sai ce to duk wanda zai siya na saka masa 500 a ciki, ya ba da 500 ya sha aka shi kuma abin da zai kenan. Wani zai wakafi ya ce akan mazhabin Malikiya, duk mai son ya karanta kutu na fikihu na mazhabin Malikiya ya zo ya karɓa albashi, ya zo ya wannan. Kai, akwai wanda ya wakafin zuma ma, ya ce ya je wani gari ya ga ba a shan zuma, to shi ne ya wakafi a dinga siyo zuma ana ba mutane cokali daidai suna lasa, saboda shi ya yi alheri da zai kenan. Wani ya wakafi a kan buga littattafai na addini, to a dinga buga alƙur'anai, kamar wakafin Malik Fahad a Madina. An kai ni wata ma'aikata, ma'aikata ce kawai abin da suke buga Ƙur'ani. Ƙur'anin nan kala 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 kala, sun nuna mana kalmomi iri iri wanda wannan ma'aikata take bugawa. Sannan kuma akwai mai fassara da yare daban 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 na duniya, har na ga na Fulatanci izu 2. Sun ce suna nan suna ci gaba. Kwanan nan Ƙur'ani da fassara Fulatanci izu 60 zai shigo duniya, amma yanzu na da an kai izu 2. Wanda shi ne gaskiyar Bafulatani aka samu malami zai fassara izu 60 ya tarjama shi zuwa yaren Fulatanci. Akwai na Hausa, akwai na Yarabanci, akwai na kaza, wajen yare uku aka buga a Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Sannan akwai ɓangaren kira'o'i, duk malamin da ya ƙware a kira'a, duniya ta ba shi shaidar ƙwarewa, za a yi tasjil, ma'ana za a yi rikodin na karatunsa, a buga a kaset ko a CD a yaɗa a duniya. Wani shi kuma a nan ne wakafin kuɗinsa, a dinga yaɗa ƙur'anai a duniya.
Kai yana nan makafi iri-iri waɗanda duk aka yi sunansa sadaka jariya. Sai ce au ilmin yuntafa'u bi, ilmin sifatuhu yuntafa'u bi, da duk wani ilimi da za a amfana da shi. Wannan ya haɗa ilimin addini wanda ake amfana da shi wajen sanin Allah da sanin manzansa da sanin addinin Allah. Ya haɗa da ilimin sana'a da ilimin zamani wanda ake koyar sana'a da aikin yi domin a toshewa al'umma wata kafa wanda za a amfana da wannan ilimin. Duk ilimin da yuntafa'u bi, sifarsa yuntafa'u, idan an yi shi za a amfana, wanda suka yi shi za su amfana, al'ummar da aka wa za ta amfana, to wannan ilimin ana masa wakati. Sai annabi ya faɗa abu na uku, sai ce awwalatin salihin, duba sai ce ɗa na gari, ɗa na gari ya da'u da yana cewa Allah ka ji kan baba da baba. Ya samu irin wannan ɗan da zai addu'a ya ce Allah ya ji ɗanka, to za a dinga mai maka da. Bisa in ɗa ba na gari ba ne, ai ba zai dinga wa iyayensa addu'a. Bisa ya ce sadaqatin sifatuha jariya, ilmin sifatuhu yuntafa'u bihi, waladin sifatuhu salih. Idan kana da abu uku nan, ga sadaka jariya, ga ilimi ka yaɗa, ga ɗa na gari ka bari yana maka addu'a, to ko ka mutu aikin ka na lada bai yake. Za ku muna fata Allah ya kai ladan da kabarin iyaye da kuma sa a cikin mizanin hasanar su, kuma Allah ya ba ku ƴaƴa da za su yi muku irin wannan kabari. Sannan abu na biyu, maudu'in da za mu gabatar shine mahimmancin ilimi a rayuwar ɗan adam. Wannan abu ne da ya shafi kowa. Magana kan ilimi magana ce da ta shafi kowa, domin kowa wajibi ne ya yi karatu, kowa wajibi ne ya yi ilimi, kowa wajibi ne ya sani. Yasa wani tafi yake cewa idan mutum ya tsinci kansa a ɗayan uku to ya more: kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an wa muhibban, wala takun rabi'an fatahlika. Ce lalle ka yi ƙoƙari ka zama aliman, mai ilimi, mai karatu, masani, aw muta'alliman, ko ka zama mai koyon ilimi duk rayuwarka gaba ɗaya, ina ka fito ilimi, ina za ka ilimi, aw mustami'an wa muhibban, ko kuma ka zama mai sauraro, mai tambaya, mai son masu ilimi. Allah ya baka arziki, ya baka dama ka dinga tallafawa masu ilimi, su kuma suna jin daɗin yaɗa ilimi. Domin ilimi yana buƙatar jajirtattun masu karanta shi, kuma yana buƙatar jajirtattun da za su tsaya wa masu karantawa. A cikin Riyadu Salihin, Imam Nawawi ya kawo mana wata kissa da ta faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda al'umma ba za ta taɓa samun zaman lafiya da haɓaka arziki da alkhairi ba sai an samu abu biyu a cikinta, ilimi da arziki. Sai al'umma suna da ilimi, suna da arziki. Kishiyar wannan shi ne talauci da jahilci. Kowace annoba ce. Idan al'umma suna cikin talauci, to suna cikin annoba lamba ɗaya. Idan suna cikin jahilci, suna cikin annoba lamba ta biyu. To da waɗannan annoban guda biyu ta mamaye al'umma, ko siyata ne ko jahilai ne, ko shiga uku. Aka waye gari mutum ba zai iya riƙe kansa ba, ma'ana ba zai iya ba kansa tuwo da safe da rana da daddare ba. To ya kasa riƙe kansa, ya zai riƙe wani? Sannan ba ya da ilimin sanin Allah, ba ya da ilimin sanin duniyar da yake ciki, ba ta mata shi gagara. Da ka waɗannan abu biyu, ilimi da tattalin arziki, su ne abin da al'umma in ta same su take alfahari. Sannan da Allah ya tashi gaya wa Qurayshawa ni'imar da ya musu, sai ce: "Fal ya'budu rabb hadha al-bayt allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf."
At'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allah shi ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. To da yunwa wanda sababin shi ne talauci, da tsoro wanda sababinsa shi ne jahilci da rashin tsaro, al'umma ta shiga nan. Sannan Allah ta'ala in ya tashi zai wa al'umma suka kankare masa, don ya tashi a gudun da ya dora su, fa azaqahum Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Libasal ju'i wal khawf. Wa lanabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju' wa naqsin min al amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin. In Allah zai jarabci mutane ma da su yake jarabtar mu abu biyar ɗin nan, wanda mafi yawa sun shafi tattalin arziki, sun shafi tsaro, sun shafi ilimi. Saboda haka shi ilimi yana da muhimmanci. Da haka zan kasa abin da zan faɗa a guje zuwa kashi bakwai. Kashi na farko shine ta'arifin ilimi lughatan wa istilahan. Menene ake kira ilimi a harshe? Menene ilimi a fassarar malamai? Na biyu, fadalar ilimi, wato ilimin nan yana da falala da kowa in ya ji falalar zai zuga shi ya zabura ya je ya yi. Na uku, mahimmancin da ilimi yake da shi a cikin al'umma. Na huɗu, kashe-kashen ilimin, ya ilimi ya karkasu. Sannan na biyar, irin ilimin da ya kamata a ba wa mahimmanci. Na shida, hanyoyin samun ilimi masu sauƙi. Sannan na bakwai, ladabi da tsare-tsaren da ake so mai ilimi da mai koyon ilimi su zama su ɗora kansu. Duk waɗannan abubuwa da na lissafa, babu wanda ba a wallafa littattafai a kai ba. Wasu malamai sun yi rubuce-rubuce a kan shi kansa menene ma tsagwaron tsabar ilimin. A cikin littafin al'imam Shaukani wanda ya sa masa suna Irshadul Fuhul ila Tahqiq al-Haqq fi Ilm al-Usul, ya kawo ta'arifin malamai akan ta'arifat yawa akan menene ma ilimi. Shi kansa ilimin, an ce kai definition na meye ilimi, me za ka ci? To da haka ya kawo maganganun malamai, har ma a ƙarshe ya yanke hukunci cewa wato shi ilimi kana ƙara ƙoƙarin bayyana shi ne kana ƙara shiga cikin zurfinsa. To da ko dai kai fassara shi da kansa, ko da shashinsa, ko da yankinsa, ko da wani abu da yake da alaƙa da shi. Don haka ta'arifin da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya kafi al-usul ila ilmin usul shine ta'arifi ɗan gajere kuma mai ƙayatarwa kan ilimi. Yace idraku shay'i idrakan jaziman, idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jaziman. In an ce kai bayanin mai ilimi, ya ce idraku shay'i, ka gane abu, ka riski abu, ka fahimci abu, ala ma huwa alayhi, yadda yake, ka gane abu haƙiƙanin yadda yake, shi ne ilimi. Idrakan jaziman, ganewa yankakkiya wacce babu shakka. Da aka sai ce wannan ta'arifi ya fidda abubuwa guda biyar daga cikin ilimi. Na farko, idraku shay'i, gane abu. Da aka akwai adamul idrak bil kulliya, akwai wanda bai gane ba kwata kwata. To duk abin da baka gane shi ba kwata kwata ana kiran wannan aljahlul basir. Wanda bai san komai ba ana kiransa aljahilul basir. Irin wannan ana kiransa aljahlul basir. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wai mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba. Kun ga rashin sanin hawa nawa ne? Hawa biyu. Bai sani ba, bai san bai sani ba. Shine al'aula a jahil murakkab. A jahil basir, rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Mutumin da bai sani ba ya san bai sani ba, shine ta'arifun aljahil, aljahil basir ko aljahil basir. Wanda bai sani ba ya san bai sani ba. Akwai kuma aljahil al-murakkab ko aljahil al-murakkab, shine rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wannan na ɗan bambanta ta'arifin. Ta'arifin farko, rajulun la yadri wa yadri annahu La yadri, wannan kuma rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Duk ba su sani ba, amma bambancin su, wannan bai sani ba bai san bai sani ba, wannan kuma bai sani ba ya san bai sani ba. Ashe ka san ba ka sani ba ma ilimi ne, kuma ka san ba ka sani ba shi zai tunkuɗa ka ka je ka sani. Amma in ba ka sani ba, ba ka san ba ka sani ba, wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu zul jahli fi asar dalal wa wai mutumin da bai sani ba bai san bai sani ba, jahilta fa adaita al-uluma wa a'lam kazaka yu'adi al-ilma man huwa jahil. Idza kunta la tadri wa lam takun billati yusailu man yadri, fa kayfa idza tadri? Wa law kunta tadri aw tadarraita lam takun tukhalifu man yadri ala ilmi ma yadri wa anta la tadri. Wai idan baka sani ba, baka san baka sani ba, aiki biyu ne akan jama'a. Na farko ne baka sani ba kai ma, amma matsalar baka san baka sani ba. To wa zai sanar da kai baka sani ba? Ba haka yunkurin zuwa makaranta da kuma sani. Da haka cikin nau'in jahilci ba mai muni irin wanda bai sani ba bai san bai sani. Mai binsa mai sauƙin wanda bai sani ba ya san bai sani ba, an tambaye shi to wallahi ban sani ba. Shi ko wanda bai sani ba bai san bai sani ba, in aka tambaye sai ya kwakariya ya ba da amsa ba daidai ba, saboda bai yadda bai sani ba ko bai sani ba. Shi yasa ya ce idraku shay ala ma huwa alayhi. To sannan akwai kishin wannan guda uku. Idan ka gane abu ganewa mai rinjaye, wannan ana kiransa zanni. Idan ka gane abu ganewa mara rinjaye, ana kiran wannan waham. Idan ka gane abu ganewa mai kai daidai, wannan ana kiransa shakku. Haka ilimi idraku shay ala ma huwa alayhi idrakan jazima. Wannan shi ne ta'arifin ilimi. Amma ka duba wancan littafin na Imam Shaukani, Irshad al-Fuhul ila tahqiq haqiqi ilm al-usul, zai ja ka da faɗi wajen ta'arifin menene ilimi, har ma ka kasa gane menene ilimin. Amma wannan shine ta'arifi wanda al-usul ila ilm al-usul na Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya kawo, wanda yake mai sauƙin ganewa. Sannan suka ce ilimin ya kasu kashi biyu: akwai al-ilmu daruri, akwai al-ilmu nazari. Shi al-ilmu daruri ya kasu kashi uku: akwai al-ilm ash-shar'i, akwai al-ilmu al-adi, akwai al-ilm al-aqli. Shi ilimi, akwai ilimin da na shari'a ne, na addini ne, na Allah ne. Sannan akwai ilimin da duk mai hankali a hankalce ya san wannan abu aka yi. Sannan akwai ilimi na al'ada, duk wata al'ada mai kyau ko abin da aka saba gani ko aka saba ji ko aka saba gani, har an yadda cewa abun nan haka yake. To ala na samun ilimi guda biyar ne. Akwai gani da ido, sai ka ce na gan shi. Akwai ji da kunni, sai ka ce na ji shi. Akwai ɗanɗanawa a baki, sai ka ce na ɗanɗana shi. Akwai shaƙa da hanci, sai ka ce na shaƙa, na ji irin ƙanshinsa. Akwai taɓawa da hannu, wanda kuma su alhawasul khams: hasatul sam, hasatul basar, hasatul lams, hasatul zawq, da kuma hasatul abin nan nazar ko abin nan. Waɗannan su ne abin da ɗan adam yake saurin gane da su, wanda kuma wannan ana kiransa wato al'ilmu daruri. Tun da ganin abu ka gane kore ne, ja ne, fari ne, shuɗi ne, tsanwa ne, rawa, ba ya buƙatar zuwa makaranta. Jin cewa wannan sautin mai daɗi ne ko mara daɗi ne ba ya buƙatar a ilmantar da kai, da kaji shi kenan ka san da yadda yake. Akwai al'ilmun nazari, ilimin da ya tafi ila nazirin wasu ilimin da yake buƙatar bincike, yake buƙatar ɗaukar lokaci kafin a gane shi. Wannan shi ne ilimin da wani yake bin wani, wani yake wuce wani. Kuma shi ne ilimin da yake shiga kaɗan kaɗan har mutum ya samu ilimin mai zurfi, fanni fanni.
Ko za mu ga duk a duniya an yadda ba wani ilimi da za a baka shi yau, ka iya shi yau, ka gane shi yau, ka koyar da shi yau. Ko ilimin addini ne, ko ilimin zamani ne. Yanzu wanda ka gani da kwalin digiri, inda ya fi tsarin, to akwai 6364 system. Muna da system na shekara 6 ne ko a primary, shekara 6 a secondary babba da karama, shekara 4 aƙalla a university, sannan ga shekara 1 ta NYSC. Shekara nawa kenan a haɗa? 17. Kana buƙatar shekara 17 a ɗauki kwali a baka na kaza. Kun ga ashe ilimi ba abu wasa ba ne. Shekara 17, banda sauran wasu kwasa-kwasai, banda sauran wasu abubuwa da za ka yi domin ka ƙara. Haka nan ilimi yake yana buƙatar nazarin wasu jidila, a yi bincike, a kafa hujja, a ba mutum shi kaɗan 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 har ya gane shi. Da haka akwai ilimi na shari'a, akwai ilimi na hankali, akwai kuma ilimi na al'ada. Sannan ilimin da ya sake kasuwa kashi biyu: akwai ilmin dini, akwai ilmin hayati. Akwai ilimin addini tsantsa wanda manufarsa abu uku ne, shine ma'arifatullah wa nabiyhi wa dini. Tsantsan ilimin addini gabaki ɗaya, duk da ka zagaya ka zagayo, ka kewaya ka kewayo, guri uku zai kai ka. Ko babban makasudinsa a san abu uku, shine at-tauhid wal nubuwa wal ma'ad. At-tauhid wal nubuwa wal ma'ad. In kana karanta maqasid sura, irin bayanan da malamai suke gabatarwa kafin a shiga sura, sai ka ji an ce wannan sura tana magana akan tauhid, ko tana magana akan ma'ad, makoma kenan bayan mutuwa, ko tana magana akan nubuwa, annabta, sifofin annabawa, ayyukansu, adadinsu, kamanninsu, inda aka aika su, manya-manyan ayyukan da suka yi, saƙonin da suke ɗauke da shi, nasarar da suka ci wajen isar da saƙon, wajen canza rayuwar ɗan adam. Wanda shi ake kira ilimin addini, ilimin din. Makasudinsa a san Allah, a san addininsa. Makasudinsa a san Allah da ya aiko, a san manzannin da ya aiko, a kuma san saƙon da ya turo. Shi da ma'arifatul mursil wal mursal wal risala. Daga dukkan karatuttukan da malam yake muku, ana yin Bulugul Maram misali, ana Minhajul Muslim, ana Kitabut Tauhid, ana yin tafsir, ana amsa tambayoyi, duk makasudinsa shine ma'arifatul mursil wal mursal wal risala. Shine abin da malam yake yunkuri ta hanyar tafsiri, ta hanyar hadisai, ta hanyar waye, shine gaya muku waye Allah, sannan waye manzon Allah, sannan menene saƙon da Allah ya aiko, me yake so ne. Da haka kenan ilimin addini duk zagaye-zagaye da ake yi, to kafin a kai ga waɗannan ilimin sai aka sa wasu ilimi ana kiransu ilmul ala. Ilmul ala su ne ilmul wasila. Shi ba za ka fahimci ilimin ba tun da ilimin an sa shi a cikin wani yare, shi ne Larabci. Addinin Musulunci da Larabci aka saukar da shi. Kenan ɗayan biyu: ko ka yunkuri ka koma Balarabe, ko kuma a fassaro maka abin zuwa yarenka. Ba ta hanyar da za ka gane sai ta hanya biyu nan. Da haka malamai sai suka ga abin da za a yi, a yi ƙoƙari a rubuta fannoni waɗanda za su sauƙaƙa fahimtar Larabci, wanda zai sauƙaƙa fahimtar Alƙur'ani da hadisi. Da haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa inna ta'lim al-lugha al-arabiyya wajib li'annahu wasila ila fahmi al-kitab was sunnah, wa ma la yatimmu al-wajib illa bihi fa huwa wajib. Yace koyan harshen Larabci wajibi ne, domin ta hanyar sa ne za a gane Alƙur'ani, a gane hadisi. Domin Alƙur'ani Larabci ne, maganganun manzon Allah fiye larabci ne, duk saƙon da ya isa wa duniya cikin larabci sa. Da haka dole a fahimci kuma saƙon. Da haka ana buƙatar musulmi su iya wannan yaren, domin makasudin kawai ba ta kuje mu hira da Larabawa ba, a dan mu fahimci saƙon da aka turo mana da wannan yaren bilisanin arabiyyin mubin.
Haka malamai suka yi hidima, suka rubuta nahawu, suka rubuta sarf, suka rubuta balaga, ilmul bayan, ilmul badi, ilmul ma'ani, suka rubuta adab, suka rubuta fannoni irin su usulul fiqh, suka rubuta fannoni irin su usulul tafsir, irin su mustalahul hadith, suka rubuta fannoni. Duk waɗannan fannonin wasila ne, su ba su ne ainihin karatu ba. Dan ka iya usulul fiqh kawai, ko ka iya nahwu kawai, ko usulul tafsir kawai, ko balaga kawai, ba lada, ba lada. Za ka samu lada ne kaɗai ka yi ta don ka tsallaka ta kanta ka gane Qur'ani da hadisi. Za ka mutum ya balaga ya tsaya a balaga a gurin bala'i, to sai ko mutum ya zo a wajen ya addini, ko kuma nahawi, ko sarki, ko bala'i, ko ma'a ya abin qawaid al-istilah da musulun hadith ko usul fiqh. Wannan wasila ce ba gaya ba. Gaya shine alkitabu was sunna. Da kan an yi wancan ilimin mukan su za su taimaka ne su tsallako da kai. Ai kamar yanzu ne mutum ya je yana son ya jarraba ya shiga wani course, sai a ce sai ya samu me? Ya samu English, ya samu me? Maths. Me amfanin sanin English da maths? Su za su sauƙaƙa maka gane karatu, domin ilimin mukan physics, chemistry da sauransu an saka su a cikin wani yare, shine yaren Turanci. To in kana son ka gane waɗannan fannonin, sai an yi ɗayan biyu: ko ka tsallaka ka zama Bature, sai ka gane abin da aka rubuta da Turanci, ko shi fannin a ɗauko shi daga Turanci a dawo da shi cikin yarenka, wanda ƙasashen duniya duk da suka ci gaba abin da suka yi kenan. China da duk suka ga suna buƙatar likitoci da injiniyoyi ko ba sa son su tsallaka Turanci, sai suka mayar da fannonin suka koma da yaren China. Zaka za ka samu littafin physics amma da China, chemistry da China, biology da China, maths da China, duk komai da China. Za ka nan da nan China sai ya zama mai ilimi, kai kuma kuna ta rigima da Turanci. Jamus suka tsallaka da wasu Jamus, Faransa suka sa shi a yaren Faransa, abin da Turkiya suka sa a yaren Turkanci, abin da ya sunan su Iran suka sa shi a yaren su. To duk ƙasar da ta sanya ilimin zamani a cikin yarenta ta fi gudu, ta fi sauri, ta fi saurin ganewa, domin babu kama sai ta taimaka maka wajen ganewa. Ka zo gida ke babu ka ya shi a gaba wannan tsoron da kakarka har ya wacce take amfani da shi, shi ne ai ma da yake to na gane. Yanzu ba sai ka tafi dictionary na ran babu ko ka shiga inda ka kana neman definition ɗinsa tukunna ma kaga ba data shi ke. So wannan a shi ma don haka dalilin da ya sa malamai suka rubuta mana waɗannan fannonin kenan, domin mu tsallaka mu fahimci Qur'ani da Sunna. Da aka so ake kira ulumul ala, wannan kuma ulumul gaya da ulumul wasila. Wannan wasila ce, wannan gaya ce. Wannan kuma ilmul hayati. Yanzu duk wanda ka sa shi a karatun boko, babban makasudinsa shi ne ya gama ya samu aiki. Ko akwai wani abu na wannan? Ya gama lafiya, jarabawa ta yi kyau, ya samu mai aiki. Ashe babban makasudin ilimin zamani shine aiki. Je ka yi aiki, ka taimaka al'ummanka, ka taimaka a kanka. Kun ga ilimin hayati kenan. Wannan ilimin da shi Annabi Adam ya wuce mala'iku. Wannan ilimin da muke kira ilimin zamani, ai tun lokacin Annabi Adam aka saukar da shi. Don kun lura a cikin Suratul Baqara, tattaunawa ta gudana tsakanin mala'iku da Annabi Adam, amma ba kan ilimin tauhidi ba. Dan tauhidi ba za a kada mala'iku ba, za ta bai mala'iku tauhidi su ce la ilma lana ba, ba za ta bai mala'iku sanin Allah su ce la ilma lana ba. Mala'ika ba za ka taɓa wuce shi a wajen sanin Allah ba. Amma me yasa suka ce la ilma lana? Saboda ilimin zamani. Kuma mala'ika ina ruwansa da ilimin biology, chemistry, physics, ilimin tuwo, hada ilimin tuwo, akwai professor tuwo na nan da shi da wata dogon guda ta ke kira nutrition.
Akwai professor na tuwo, karama kalla. Kai kaga tuwo yana da muhimmanci. Akwai wani professor ma na kiɗa. Ni daga baya na gane shi ta ai dance and music. Shi professor ne akan dance and music. Ka gani? Ana prof prof.
Ashe na kiɗa ne da rawa. Aga ilimi ya ke da tunda kiɗa da rawa ma tana samun profesa, tuwo ma yana samun profesa. To saboda haka kun ga ashe an gyara ilimin duniya, akwai ilimin gine-gine. Gine-ginen nan ni'ima ce mai girma da Allah ya ce wa tanhituna min aljibali buyuta. Allah ya ce kuna kwakule dutse ku mai da shi gida. Kaga muhimmancin ilimin gine-gine. Allah magana kan ilimin geology, ya magana judadun biyudun humurun mukhtalifun wa garabi busud, ya magana ilimin ruwa da ilimin tsirrai da ilimin geography. Inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzalna minas sama'i wa fa'aha bil ardi ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi. Ya faɗa abubuwa guda tara da duniya take gudana a kansu, da ruwa da iska da ƙasa da zafi da sanyi da wane ne da duhu da haske da ɗumi da sanyi, waɗanda ɗan adam yake buƙata. Yana buƙatar sanyi, yana buƙatar zafi, yana buƙatar busasshe, yana buƙatar ɗanye, yana buƙatar iska, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar yanayi iri-iri. Da yadda Allah ya cika duniya da ruwa, kusan 75 na duniyar ruwa ne, da ruwa mai gishiri da ruwa mara gishiri, amfanin mai gishirin da amfanin mara gishirin, da tuddai da manyan duwatsu da aka kafe duniya da su, da baƙaƙe da masu fasuwa da masu arziki, da abin da Allah ya kunsa a cikin ƙasa. Sai ce la'ayatin liqaumin yaqilu. Duk wannan aya ce ga masu hankali. Kaga ilimi ne. Annabi Dauda, wa alanna lahul hadid. Allah ya ce wannan dutsen ƙarfe, Allah ya ce na mai masa da shi kamar cingam, yana sarrafa shi yadda ya ga dama. Kun ga ilimin kere-kere, yadda ake sarrafa ƙarfe, ai mota, ai jirgi, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Aka yi maganan jirgin ruwa, technology na Annabi Nuhu. Aka yi maganan kira, technology na Annabi Dauda. Aka yi maganan saƙa, technology na Annabi wa. Aka yi maganan kaza, kiwo, noma, Annabi Adam mai noma. Aka faɗi masu kiwo, Annabi Muhammad ya yi kiwo. Aka faɗi kasuwanci, duk manyan sahabban Annabi wanda aka ba su aljanna, mafi yawansu 'yan kasuwa ne. Kuɗi suke tarawa su ce a yi musulunci hidima da shi. Da haka ana buƙatar ilimi, ana buƙatar kuɗi. Masu ilimi kaɗai ba su iya aiki ba sai da masu kuɗi. Masu kuɗi ba su iya aiki ba sai da, kamar da kuka yi a santan nan, akwai ɓangaren kuɗi, akwai ɓangaren karatu. Liman, yanzu kai za mu tambaye ka maganar kuɗi, amma sai ta kawo aya da hadisi. In magana kuɗi ta sai ce ku tafi admin section. Amma an aya da hadisi da ku zo nan. To haka ake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In magana kuɗi ta zo, sai ce a nemi Abubakar, a nemi Usman. Wani Bayahude ne yake da rijiya a Madina, sai ce ruwan daɗi ne, mafi yawa guraren ba ruwan daɗi, sai ‘yan kaɗan ake samu. Sai ce kowane guga dirhami 2. In kana son ruwan daɗi, kowane guga dirhami 2. Da haka sai ya tsada, ruwan daɗi ya tsada a Madina. Kuma Annabi yakan sa a tafi can nesa a samu masa ruwan daɗi, ba ya son ruwan zartsi. To sai Annabi ya ce wanda ya sai mana rijiyar nan, aljanna ta tabbata a gare shi. Usman ya ce zan je in siya. Sai mai kuɗi Zuliman a nan ba sai dai a ba aljanna ba, a shiga wani guri. To da haka Usman, Allah ya ƙara masa yarda, ya samu Bayahude nawa, sai ya fa kuɗi mai yawa. A wata ruwa ya faɗi kuɗi mai yawa. Sai Usman ya nuna maka kasuwanci, ya ce to zan sai rabi, ba ta ya zamba na sai rabi. Ya ce kamar ya ka sai rabi? Ya ce i ba siyarwa kake ba, ni ma in dinga siyarwa. Idan muka share rijiyar, na ba da shaya rabi, ka ba da rabi, yau duk wanda zai siya a hannuna zai siya, gobe kuma a hannunka zai siya. Sai ce ya yarda. Sai ɗau kuɗin ya bashi. Ranar sa nawa yake siyarwa? Guga ɗaya nawa? Dirhami 2. Ranar Usman kuma free of charge. Saboda haka ba yau sai ka ga bakin rijiyar ba kowa saboda dirhami 2. Gobe sai a cika a buga layi. Sai bai Yahuda ya dawo ce to ka sai rabin mana. Sai ce to sai ka yi min rabi, in ba ka ba ka riƙe shaya, ka riƙe shayata. Sai ce ya sallama mai, ce sai ya siya kawai, ya ce kowa je ɗiba kyauta. Annabi ya ce aljanna ta tabbata a gare ka. Ya ce ga wata bataliya za ta yaƙi, Jaishul Usra, duk wanda ya ɗau nauyinta na masa alƙawari zai shiga aljanna. Usman ya ce me ake buƙata?
Sai da ya ba da raƙumi 1000, kowane raƙumi da kayan hawansa da abincin wanda zai hau da abin da zai bawa iyalansa. Da kun ga ai in ba kuɗi aiki ba zai yi ba gaskiya, dole a nemo kuɗi. Kuma ba ilimi kuma aiki ba zai yi ba. Amma an fatawa ta zo sai a ce a nemi Sayyidina Ali. Shi yasa an ka zo babin karatu sai ka ta jin Abu Huraira qala Abu Huraira qala Ali bin Abi Talib. Amma an ka zo babin kuɗi kuma baka jin Abu Huraira, sai ka ta jin qala Abubakar Siddiq, fa'ala Abubakar Siddiq, qala Usman, fa'ala Usman. Saboda akwai kowa da babinsa. Wani kuma san ma a hadisin da kuɗin ba za ka ji shi ba sai an zo filin daga, irin su Khalid bin Walid. Ba za ka ji ana rawahu Khalid bin Walid ko hazihil qira'a qira'atu Khalid bin Walid. Ai yana karatun Qur'ani, yana karanta hadisi, amma bai shahara a nan ba. Inda ya shahara wajen yaki, jarumin gaske ne, da aka a can sunansa ya fito. Waɗannan kuma a Qur'ani suka fito. Annabi ya ce in kana son ka karanta Qur'ani ɗanyensa kamar yau ya sauka, tafi wajen wane. Ya lissafo sura mutum huɗu, ko su Salim Maula Abi Huzaifa, su Abdullahi bin Mas'ud, suwa ya ce a tafi gurin su. In aka zo fara'id ya ce a nemi wane. Kowa da babinsa, addini ba zai taɓa yiwuwa ba sai kowa ya ba da gudunmawarsa ta hore masa. Ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar wa ashadduhum fi dinillahi Umar wa asdaquhum haya'an Uthman wa aqdahum Ali bin Abi Talib wa afradahum Zaid bin Sabit wa aqra'uhum likitabillah Ubay bin Ka'ab. Ala wa inna likulli ummatin amin wa a'lamuhum bil halal wal haram Mu'az bin Jabal. Ala wa inna likulli ummatin aminan wa aminu hazihi al umma Abu Ubaidatu bin Jarrah. Kun ga kowa annabi ya bashi kujerarsa. Yace mafi tausayi a al'ummata Abubakar, shine wanda zai ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya ce a aikin Allah. Muka ko wan fasin ma ka bayar dai ai akalla ka kyauta. An shi duka fa duka. Annabi ya ce mai kaba iyalanka? Ya ce Allah yana nan da manzansa. Wani ɗan kasuwa wani ma cinikin kafin a je a kawo kabiya. Umar ya raba biyu. Ya ce mai tsananin kishin addinin Allah kuma Umar. Saboda tsananin kishin addinin Allahnsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ba zai bi hanyar da Umar ya bi ba. Kuma annabi ya ce fitina da rigingimu ba za su bayyana a musulunci ba matuƙar Umar yana da rai. Ba a samu kwa rigingimu ba sai bayan bayana. Ya ce ko mai tsananin kunya, kunya shine Usman. Ya ce masanin harkar hukunce-hukunce Ali bin Abi Talib. Allah ya masa baiwa wajen hikimar warware matsalar hukunci. Duk abin da ya je kotunsa sai an ware shi. Ya ce mafi saninsu kuma a wajen rabon gado. Rabon gado, in dai ka kawo rabon gado, wanda ya san wannan shine wa? Zaid bin Thabit. Ya ce wanda ya fi su karatun Ƙur'ani Ubay bin Ka'ab. Wanda ya fi sanin halal da haram Mu'azu ɗan Jabal. Ya ce kowace al'umma tana da amintacce. Inna likulli ummatin aminan wa aminu hazihi ummati Abu Ubaidatu bin Jarrah. Kowace al'umma tana da amintacce, amintaccen mu Abu Ubaidatu bin Jarrah. Kun ga ashe kenan addinin mu yana buƙatar ilimi duka guda hudun, biyu a cikin addini, biyu a rayuwa. Biyun na addini shine ilmul gaya, alkitabu was sunna, da ulumul ala, ilimin da za su taimaka maka ka gane Qur'ani da sunna. Akwai wasu ilimi guda biyu masu mahimmanci bayan ilimin lugha, shine usulul fiqh da usulul hadith. Shi usulul hadith shi yake nuna maka sihha, ka gane ingancin hadisi kafin ka fa hujja da shi. Shi kuma ilmul usul shi ke gaya maka istidlal, ya ake kafa hujja da abin da ya inganta. Don haka Shaykh Usaimin ya ce abu biyu ne, as-sihhatu wal istidlal, inganci da hujja. Ba za a kafa hujja da abin da ba shi da inganci ba, ba kuma kowa ne zai iya fitar da hujja daga cikin abu mai inganci ba.
Haka ana buƙatar ilimin nan guda biyu, usulul fiqh da usulul hadis. Shi ko nahwu da lugha da balaga da sarf da ilmul qira'at da ilmul tafsir da ulum dai ga sunan iri-iri, waɗannan ana buƙatar su domin ƙara inganta fahimtar Qur'ani da sunna. Da haka dole ne a yi waɗannan ilmummukan a hannun wanda suka san su. Ma alhamdulillah, a wannan cibiya tun daga ɓangaren yara na ga an ɗauko littattafai waɗanda za a reni mutum a kan wannan fannoni, kuma a reni matasa a kan ilimin addini, domin ilimin addini in ya zama shine aka fara dasa wa mutum, daga baya samu ilimin zamani, za ku ga ya haɗa ilimi biyu. Mun taɓa zuwa wata makaranta a Sudan, su suna ba wa duk hafizin Alƙur'ani admission kyauta. In dai ka haddace Ƙur'ani izu 60, to za a baka likita za ka yi, me za ka yi, za a baka. An san ba za a yi asarar wannan admission da aka baka ba, saboda Ƙur'anin nan dan malam Alƙur'ani ya haddace, amma yanzu likita ne yana Sudan. Wannan Ƙur'anin da ya haddace, da ya tafi ya je fara karatun likita, ko hutu bai da ba sai da ya gama, saboda albarkar Ƙur'anin nan. Duk wani formula a wani waye waye duk ya haddace Ƙur'ani, wace formula za ta bashi wahala? Mutumin da ya iya karanta fa kubukibu fiha hum wal gawun, kubukibu fiha hum, kaba kaba yukabkibu kabkabatan wa kibkaban, to wace kalma ce zai ji ba zai haddace ba? Akrama kallah. Ko da haka mu sa ‘ya'yanmu su karatun addini, su karatun zamani. Kuma in suka yi na addinin, na zamanin yana yin kyau. Mutum ba zai je ya karatu ya daina sallah ba, don akwai waɗanda aka tura su karatu waje suka dawo ba sa sallah, wai sun gano ba Allah ma. Wani yaro na taɓa rubutu akan Asma'ullahi Husna guda 100 a Facebook, yana wata jami'a a nan ƙasa, sai rubuta ya ce, "Malam, ina jin daɗin karatunka kuma ina ganewa, sai dai matsala ɗaya shine ka yadda da wani abin da ni ban yadda da shi ba. Shine kai ka yadda akwai Allah, ni ko ban yadda akwai wani abu Allah ba." Na ce aiki na aiki ya same mu.